Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani matashi da ya tsallake rijiya da baya daga cikin matasan nan 12 'yan asalin unguwar Sheka da ake zargin shan shayin zakami ya yi sanadiyar mutuwarsu, ya ce wasu ma daga cikin matasan a lokacin da suka sha zakamin sun haukace ne domin ku sun yi tumbur ana bin su ana kamowa. 'Yan sanda sun fara gudanar da bincike kan musabbabiyar mutuwar waɗannan matasa 'yan asalin unguwar Sheka su 12 da ake zargin sun mutu bayan kwankwaɗar shayin zakami. Shi kuwa wani matashi fusata alƙali ya yi bisa nuna tsantsan rashin tausayi ga abokinsa bayan da ya saka masa almakashi a maɗigarsa kuma nan take rabin jikinsa ya shanye. Za mu ji yadda wata budurwa ta maka mahaifinta a gaban kotu bisa zarginsa da yunƙurin yi mata auren dole. Waɗannan da ma suna nan tafa a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne daga unguwar Sheka, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, inda al'ummar yankin suka shiga cikin tashin hankali da alhini bisa mutuwar wasu matasa su 12 ko kuma sama da haka, ko da yake dai wata majiya ta ce ba su kai hakan ba. Lamarin da ya sanya al'ummar unguwar suke cikin jimami da tashin hankali da barazana. Lamarin dai ya samo asali ne tun lokacin da aka yi wani gagarumin biki, a nan ne aka ɗora tukunyar shayin zakamin, sannan kuma aka kawo shi aka zuba. Bayan da aka dafa shayi ya dahu, sai matasa kowa ya ɗauko kofi tare da fara kwankwaɗon wannan shayi. To amma fa wata majiya ta bayyana cewar tun lokacin da shayin ya sauka aka fara sha, tun daga lokacin aka fara ganin garari da tashin hankali. Domin ku a cewar wani matashi ya ce tun a lokacin wasu daga cikin matasan suka fara yin tumbur suna gudu ana bin su ana kamowa, musamman ma waɗanda ba su taɓa shan zakamin ba. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta kai ziyara wasu daga cikin gidajen da ake zargin matasan gidajen sun riga mu gidan gaskiya sakamakon shan wannan zakami, inda ta haikaito mana yadda al'amarin ya faru. Zinira, gare ki.
Guda daga cikin iyayen waɗanda suka rasa ran nasu a sakamakon shan shayin zakamin mai suna Abdullahi Mahmud ya ce mugunta ce ta sa aka baiwa yaran nasu wannan shayi.
Muryayi ɗana ne na fari, lamarin na ya same mu babu daɗin ji. Sun haɗu da mutane maƙiya sun shirya musu makirci, sun sa musu asis a cikin shayi, sun ɗauki rayuwarsu. Roƙonmu da gwamnati kawai ta shiga cikin wannan magana, ta bincika, ta kamo masu laifin nan.
Hajara Abdullahi ita ma uwa ce da ta rasa ɗanta sanadiyar shan wannan shayi, ta yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske.
Ranar dai da abin ya faru, ya kalau a nan ya fita ana wasa da dariya da shi, ba shi da wani ƙasin hali ko menene, ko da rai ne ya ɓaci. Na gama mai faɗa zai zo ice, "Umma, na san na yi kuskure, ki yi haƙuri, ki yafe min, Allah ya yarda zan kiyaye."
Filin Inda Ranka ya tuntuɓi kwamandan bijilante na Sheka mai suna Mahmud Isa Abubakar, inda ya tabbatar da cewa sun samu wannan labari.
Iya labarin da muka samu, ba mu san me suka sha ba, me aka ba su, a ina suka sha. Muna zuwa dai da magariba aka ce ga abin da ke faruwa cikin unguwar. Ito an ce dan Sheka ne, mataki dai mun dan yi bincike muka samu labarin aka ce ma ya gudu shi angon ba, amma duk nisan jifa ai ƙasa za ta sauka.
To an gaida Zinira. To shi ma dai wakilinmu Umar Abdullahi Sheka ya zanta da guda daga cikin matasan da ya tsallake rijiya da baya, domin kuwa ya ce shi ya dinga miƙa kofuna ana zuzzuba zakamin ana sha a shayi, inda ya bayyana cewar jim kaɗan bayan shan wannan zakami wasu daga cikin matasa sun zabura domin kuwa sun game da taɓin hankali, inda suka duka cire kayansu suna firgita suna shiga unguwa a guje.
A shekaran jiya ne Lahadi ana ɗaurin aure, to sai mutanen mu ƙwari an haɗa shayi an zuba zakami, wasu sun sha sun haukace, wasu sun sha sun mutu. A ni yanzu na sha ya sake ni, ni kaɗan na sha kuma da taimakon Allah.
Kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin shin sun sami labarin abin da ke faruwa a wannan unguwa ta Sheka da kuma matakin da za su ɗauka, inda ya ce suna nan suna yin bincike akan wannan lamari. To insha Allahu a zuwa gobe za mu ƙara komawa wannan unguwa ta Sheka don ganin halin da matasa ke ciki da ma jin musabbabin abin da ya sanya aka yi amfani da zakami a gidan biki.
Har ma in Allah ya yarda za mu ji ta bakin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi don jin shin wani ɗauki za su kai. To Allah ya kai mu. To yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a gama PRP, inda kotun ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zarginsa da cakawa abokinsa almakashi aka, lamarin da ya sanadiyar shanyewar ɓarin jikinsa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Bayan faruwar lamarin ne dai 'yan sanda suka gurfanar da Amir Sa'id a gaban kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar samar da munar rauni. Bayan da mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar, nan take amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 6 na wannan shekarar domin ganin halin da mara lafiyar ke ciki kafin hukunci. An dai sami Amir Sa'id da cika abokinsa wato Muktar Abubakar Karkasara wani almakashi a kansa sakamakon wata sa'insa da ta faru tsakaninsu, akan yi sanadiyar mutuwar ɓarin jikinsa. A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 18 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awal Yusuf aka gurfanar da Abdullahi Hudu Muhammad bisa kunshin tuhumar cin amana da cuta da sata. Mai gabatar da ƙara barista Abu Abdulsalam ta buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar, shi kuma jami'in kotu Idris Alasan Bashirawa ya karanto masa, kuma nan take ya musanta. Ana da zargin sa da salwantar da baburin abokinsa ta hanyar aro, inda ake zargin cikin babur ɗin akwai yoyi guda biyar wanda kimar kuɗinsu tare da babur ɗin ya kai naira 610,000. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 5 na wannan shekarar, ta kuma danƙa shi a hannun jami'an gidan gyaran hali Babangida Sani da Yunus Ali Gandu da kuma Aminu Muhammad na Baba.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kafin mu je ga teburin Alhaji Aminu Bello manajan 'yan talla, har yanzu dai matar nan Hadiza Almar'atu Saliha tana ci gaba da sanar da al'ummar Kano cewar ta fa dawo Kano, kuma tana gidanta da ke ƙofar gadon ƙaya kusa da masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke ƙofar gadon ƙayan layin Barau Inuwa, wato layin mai unguwa kenan. Hadiza Almar'atu Saliha ta ce ta dawo Kano ne bayan dogon balaguro da ta yi zuwa ƙasashen Afirka, inda a can ma ake buƙatar ta take ganin al'umma tare da ba su madadi. Almar'atu Saliha ta ce a bana ta zo muku da wani gagarumin goro da ma albishir na baku magunguna na kaucewa kamuwa da infection, da kuma magunguna na mai da tsohuwa yarinya, da ma magungunan da za su sanya mazajen ku ba za su ƙare muku kishiya ba. Naka take kira ga matan aure da zaurawa da ma masu ƙoƙarin shiga daga ciki cewar ta yi musu tanadi na musamman. Ku dai kai ku je gidan Hadiza Almar'atu Saliha da ke ƙofar gadon ƙaya domin dai ganawa da ita. Ta ma ce akwai taro Asabar da Lahadin nan masu zuwa, za kuma a fara shi ne da misalin ƙarfe 4 na yamma. To wannan kenan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma filin Inda Ranka zai sake komawa kotu, amma a wannan karo mun niki gari zuwa can garin Kaduna, inda wata budurwa ta maka mahaifinta a gaban kotun shari'ar musulunci bisa yunkurin yi mata auren dole. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Matashiyar mai suna Fatima Aliyu ta shigar da karar mahaifin nata a wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Kaduna bisa yunkurin yi mata auren dole da kuma raba ta da saurayin da take ƙauna a nan duniya. Ko da mai shari'a ya waiwayi mahaifin nata kan zargin yi mata auren dole, ya ce shi ma umarnin mahaifinsa ya bi lokacin yana raye, ya ba da ita, don haka shi ma ya ɗabbaƙa. Alƙalin kotun Malam Ayeku Abdulrahman ya ce duk da yake mahaifin nata na da damar zaɓa wa 'yarsa mijin aure, sai dai a wannan gaɓar yunkurin tilasta mata ma bai taso ba. Alƙalin ya kuma shawarci mahaifin ya yi haƙuri da 'yar tasa, ya kuma buƙaci ya ba wa 'yar tasa damar gabatar da wanda take so, sannan ya yi bincike idan babu wata matsala a bar su su yi aurensu.
To Zakariya, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma shirin Inda Ranka zai dawo Kano ya kuma ƙara komawa unguwar Sheka a karo na biyu, inda wani labarin sabalkita ya faru a unguwar. Domin kuwa labari ne mai kama da labarin ta ɓera ɓari na shagalin bikin raɗin sunan wata kyanwa da aka yi a unguwar. Wata matashiya mai suna Halima Adamu ita ta shirya wani gagarumin biki wanda aka ci aka sha aka kiɗan DJ domin dai nuna murnarta na 'ya'yan mage da aka haifa mata. Ko da yake dai Haliman ta bayyana cewar akwai gagarumin baƙin ciki da ta yi, domin ko bayan wannan kyanwa ta sunkuya ta haifi waɗannan 'ya'ya nata, to da ƙarshe dai kuma an sace ta kafin suna. Har ma ta bayyana cewar ta yi gagarumar cuta a lokacin da aka wayi gari babu mage, ta kuma bin mata 'yan marayu. Da haka ta ga babu abin da ya dace face a shirya mata gagarumin bikin suna. Ga ma dai Halima.
Lokacin da rasa mamansu, gaskiya na kwanta rashin lafiya ta kwana 2. An min allurori satin da biyu da haihuwa saboda son da nake musu ne yasa na musu shagalin suna. Eh, gaskiya na samu gudunmawa sosai game da sunan su. An yi shagali sosai, an yi DJ.
Halima Adamu kenan wacce ta shirya taron teɓera ɓari na bikin raɗin sunan 'ya'yan magi. A ɓangaren na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wasu ɗalibai mata 'ya'yan mutum guda, wato Malam Yakubu Aliyu. Wannan ɗalibai dai mahaifinsu ne ya shigo da kansa ɗazu ya kawo takardunsu na makarantar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Waɗannan ɗalibai dai suna neman bayan Allah taimaka musu da kuɗin registration na NCE naira 31,000 a matsayin kuɗin da za su yi registration. Haka na filin Inda Ranka ya karɓi takardar ita ma wata ɗaliba daga FCE da ke nan Kano. Wani ɗaliba dai da take karanta ɓangaren kimiyya tana neman ku taimaka mata da kuɗin registration naira 34,000. Ta kuma ce ana dab da rufe yin rijista, dan ka ta shigo da takardar ta take roƙon ku ya bayan Allah a taimaka. Sai kuma takardar Murtala Inuwa. Murtala Inuwa dai ina fama da lalura, kuma yanzu haka yana kwance a asibitin ƙwararru na Murtala, inda ake neman naira 18,000 a matsayin kuɗin da zai sai magunguna da gwaje-gwaje. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka gaba ɗaya. Ita ma dai wata ƙungiya mai suna Almakki Alhaji Foundation da ke ƙasar Libya ta aiko da naira 36,000, ta ce a baiwa ɗaliban nan 'yan jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano da ke neman tallafin karatu, sannan kuma ta alƙawarin za ta ringa taimaka ɗalibai a mabambantan lokuta. Fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka Almakki Alhaji Foundation da ke ƙasar Libya. Ita ma dai baiwa Allah nan ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayero da ta saba aiko da naira 2,000 duk ƙarshen wata. Wannan watan ma ta aiko mai gidanta ya ka naira 2,000. Fatan mu Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya ki ɗauka a gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki tare da mai gidanki da ma sauran al'umma da ke taimakawa baki ɗaya. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi, sai kuma Zakariya Adamu, Abraman Hamis na Madina, Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake ta mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.